أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 27 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Septemba, watan tara, miladiya 2025. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu a cikin littafin Ra'aitun Nabiya sallallahu alaihi wasallam, mai taken Na ga Manzan Allah, wanda yake ɗauke da kissan waɗanda suka ga manzon Allah a mafarki daga sahabbai da tabi'ai da salihai cikin zaɓaɓɓun bayin Allah. Wanda idan ba mu manta ba, a satin da ya wuce muna hal marra annabi ya kunu afdalu min ghairihi, shin wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki ya fi wanda bai ga annabi a mafarki ba falala da daraja? Mun yi wannan bayanin mata sha a fi daril karamati war ridwani. Qala azza wa jalla wa fiha ma tashtahi al-anfus wa talazzu la'ayun wa antum fiha khalidun. Yace wanda ya ga manzon Allah a lahira, wanda ya ga manzon Allah a farfajiyan kiyama, ganin manzon Allah a lahira da kuma samun ceton manzon Allah shine ƙwaloluwan burin kowa, har annabawa da siddiƙai da salihai da shahidai, babu wanda yake fatan wannan rabon ya wuce shi. Waɗancan su tafi gida, su tafi gida kawai in ba za su yi shiru ba, ko kuma a rarraba su don da su ci gaba da yi. Babban rabon da a alkiyama ya fi kowane rabo girma shine rabon ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da samun ceton manzan Allah. Wanda suke ganin annabi ranar alkiyama mutum biyu ne, da masu nadama da masu farin ciki. Masu nadama kuka suke suna ce ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma mun bi Allah, ina ma mun bi manzan Allah. Suna nadama ana faɗa musu irin abin da suka faɗa wa manzon Allah. Dan a duniya da annabi Muhammad ya yi makafirai wa'azi cewa suke yi sawa'un alaina a wa'asta am lam takun min alwa'izin, daidai ne ka yi wa'azi ko ba ka yi wa'azi ba, mu ba za mu ji ba kuma ba za mu yi imani da kai ba. Dan haka ranar alkiyama Allah zai faɗa musu irin maganan da suka faɗa wa manzon Allah, islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Kuma yau ku taba ku ji, ku ɗanɗana ku ji, ku haƙura ko kar ku haƙura, daidai ne a gare ku. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, yau ana saka muku abin da kuka zamanto kuna aikatawa na kangarewa da kafircewa wa manzon Allah a duniya. To ranar alkiyama wasu in suka ga manzon Allah nadama ne da kuka da azaba da kaito, suna ce ina ma sun bi shi, saboda sun ga maukibi na girma, sun ga maukibi na daraja wanda aka tanadar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi maukibin kunta fihi sahibul alami hatta iza lam tada sha'awan limustabiqin min ad-dunuwi wala marqan limustanimi. Alkiyama ta tsaya, annabawa suna masa rakiya, waliyai na masa rakiya, ranan ba za a motsa komai ba sai abin da ya roƙa a yi. Don haka maƙiyansa suna cikin baƙin ciki da asara da damuwa da ƙwanƙwasa haƙori a lokacin da bare musu amfani ba. Allah ya raba mu da nadama. Masoyan annabi kuma suna cikin farin ciki da girma da jin daɗi. Dama sun rayu suna neman suna ganin manzon Allah. To don haka ranar alkiyama ga su ga annabi suna kallonsa, to ranar an biya su, su ba su neman komai. Ranar kuma sai su raka annabi aljanna, su zamo cikin rifkan manzon Allah, cikin ceton manzon Allah, wanda shine abin da muke roƙon Allah Ubangiji ya mana. Allah ya azurta mu da wannan ceto ɗin. Kamar ra'a habibahu hunaka, wanda ya ga annabi a lahira, wa nala shafa'atahu, kuma ya samu ceton annabi, wa shariba min haudihi, Ya sha daga alkausaran annabi, la yuhalu bainahu wa bainahu, ba da a shiga tsakaninsa da manzan Allah ba. Jama'a, yana daga cikin daɗin lahira, a lahira ana ganin manzan Allah. Yana daga cikin daɗin mutuwa ga muminai, in mutum ya mutu da imani zai je ya haɗu da manzon Allah ne. Yana daga cikin abin da in ka tuna dai nutsar da zuciyanka in dai kai mumini ne. Wato tafiyanka in yayi nisa ka je zangon ƙarshe na rayuwa, to za ka je gurin da za ka sadu da manzon Allah da annabawa ne, sai ka samu nutsuwa da sanyin zuciya saboda kyakkyawan zaton da kake yi ma Allah cewa zai sada ka da wannan karafkan. Sullatun min al-awwalina wa sullatun min al-akhirin, wasu daga farko wasu kuma da su zo daga ƙarshe. Allah ya samu daga cikin wanda suka zo daga ƙarshen. Wa inna ma yumakkanu min ru'yatihi mata sha'a, za a ba shi dama ya ga annabi lokacin da ya so. Fi daril karamati war Ridwan, a lahira gidan karama, gidan karamci da yarda. Qala azza wa jalla, Allah ta'ala yana cewa wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzu la'ayun wa antum fiha khalidun. A aljanna da akwai abin da rai yake sha'awa, ido yake jin daɗi in ya kalla, kuma kuɗin nan za ku dawwama a cikin aljanna. Gaba ɗaya ni'imomin aljanna cikin waɗannan ne. Duk abin da rai yake so akwai a aljanna. Fiha ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qattu. A aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba. A aljanna akwai abin da kunne bai taba ji ba. A aljanna akwai abin da a zuciyanka ma baka taba tunanin akwai wannan abin ba. Fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzu la'yun. Kuma a aljanna akwai abin da ido yake son kalla. Akwai mataye hurun maqsuratun fil khiyam, akwai yara kyawawa, wa yadufu alaihim wildanun mukhalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. To abinda kuma duk ya shafe wannan yafi waɗannan gaba ɗaya shine akwai Annabi Muhammad. Za ka buɗe ido da safe ka ga manzan Allah, da maraice ka ga manzan Allah, da daddare ka ga manzan Allah, ko da yaushe kana tare da manzan Allah. To ƙwaloluwan ni'iman aljanna kenan. Kuma wa antum fiha khalidun, za a dawwama ba mutuwa. Dama kowane mai jin daɗi damuwansa abin da yasa yake tattali yake ɓoyewa, damuwansa kar ya ƙare ya zo ya nema. Masu kuɗi abin da yasa suke tara kuɗi suna tsoron kar kuɗin ya ƙare. To amma a lahira ba sai ka yi tattalin komai ba, ba mutuwa, arzikin ba mai ƙarewa ba ne, rayuwan na har abada ne ba mai ƙarewa ba ne. Wanda kuma shine babban kyautan da Allah yake yi wa muminai, wanda kuma abin da yake sama da shi shine ridwanu min Allah, wanda Allah ya ce wa ridwanu min Allah akbar. Malam sai ya ce falyashmiril muhibbun wal yajiddal mujiddun وليتمسكوا بسنته وليحرصوا على طاعته واتباع شريعته ليكونوا هناك معه ودمن حزبه. Malam ya ce fal wannan abun naku fa. Malam ya ce falyashmiril muhibbun, nan ne, daga nan ne malam, daga nan ne. Malam ya ce falyashmir, bashi kawai tunda ana ji. Falyashmiril muhibbun, masu soyayya su zage dantse. Wal yajiddal mujiddun, masu ƙoƙari su sake dagewa. Wal yahrisu ala ta'atihi, kuma su ƙara ƙoƙarin kwaɗayin yi ma Annabi Muhammad biyayya. Wattiba'i shari'atihi, da bin shari'an manzan Allah. Liyakunu ma'ahu, domin su zamo tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dimna hizbihi, kuma su zamanto cikin wato karabkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To anan idan muka lura, malam yana nuna mana shi wannan kyauta da Allah yake yi na samun ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da alaƙa da wasu abubuwa.
Daga cikin abubuwan da yake da alaƙa da su, na farko shine mutum ya zage dantse, kar mutum ya zamo mai rauni, kar mutum ya zamo mai kasala. Biyayya ma Allah ba abu ne wanda yi za a yi a huta ko a yi yau gobe kar a yi ba. Biyayya ma Allah so ake yi mutum ya lizimci yin biyayyan ba dare ba rana, kuma ya sallama kansa ya bayar ma Allah duka gaba ɗaya. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Mutum ya zamanto lazimu ta'a, ko da yaushe yana cikin da'a, ko da dai jarabawa na bashariya zai keto maka, wani lokaci ka saba ma Allah, wani lokaci ka yi tunanin saban Allah, wani lokaci ka aikata abin da, amma dai zuciyanka muta'alliqun billahi, akifun ala babillahi, muttabi'un wa muti'un lillahi. To wannan shine abin da yakan sa mutum ya samu dacewa da samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kar mutum ya tsammaci aikin biyayya aiki ne na yau na yi gobe na huta, yau na ba Allah gobe na hole, yau na tsaya na yi kiyamun laili gobe kuma na kwanta na yi bacci. Abin da Allah ya fi so shine ka bauta masa ko da da kaɗan kaɗan ne, amma kullum kana yi. Khairul umuri adwamuha wa in qalla, mafi alkhairin al'amura shine abin da za a dawwama ana yin sa yau da gobe, yau da gobe, wa in qalla, ko da baya da yawa. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku zo min al'amali ma tutiqun wa'lamu anna Allah la yamallu hatta tamallu. In za ku bauta ma Allah, ku ɗauki iya abin da za ku iya yi. Kar ka ɗauko ma kanka abin da ba za ka iya yi ba, yau in ka yi gobe ka gagara yi. Ka ɗauki abin da za ka iya yi na ibada wanda yau za ka yi gobe ka yi jibi ma ka yi. To ana buƙatan dagewa, ba ma a iya lamarin lahira ba, lamarin duniya ma idan ka ga mutum ya yi nasara to mutum ne mai dagewa. A lamarin duniya ma in ka ga mutum ya yi nasara to mutum ne mai himma, mutum ne mai naci, mutum ne mai juriya, mutum ne da dai sadaukar da lokacinsa da lafiyansa da tunaninsa domin ya samar da abin da yake so, wannan abin ya zamanto masa nasara cikin manufofin rayuwansa. Kar ka taɓa zaton cewa ana haifan mutum wai mai girma a duniya. Babu wanda aka haifo shi da girma, sai ya zo duniyan yau da gobe da ƙoƙari da himma da mawaƙif sai su sana'anta shi ya zamanto mutum mai girma mai daraja. Amma haka kawai a haifo mutum mai girma a duniya, kowa yana zuwa ne daidai da daidai. Annasu sawasiyatun ka asnanil mishdi, mutane duk ɗaya ne, jirajirai ake haifansu, ana haifansu wato bayan an ɗauki lokaci, wato suna cikin mahaifansu har zuwa lokacin da za su zo su girma. To daga lokacin gwagwarmaya kuma a nan ne mawaƙi suke sana'anta mazaje. Wahalhalun da mutum ya sha, dagewan da mutum ya yi, haƙurin da mutum ya yi, darussan da mutum ya ɗauka a rayuwa, taɓe wanda mutum ya samu a rayuwa, izina da mutum ya ɗauka daga lokacin da ya shige a rayuwansa, duka waɗannan su suke taruwa sai su sana'anta mutum. Ka ga mutum ya zama ujuba mai ban mamaki, ka ce ya aka yi wane ya zama haka, ya aka yi wane ya samu haka, ya aka yi wane ya je wannan matsayin. Ka je ka tambaye shi kissa, ba wani wanda zai je wani matsayi mai ban mamaki in ka je gurinsa baka samu kissa daban-daban ba. Zai baka kissan wahala, zai baka kissan haƙuri, zai baka kissan cin amana, zai baka kissan yaudara, zai baka kissan duk abubuwan da ya gani da kuma darussan da ya ɗauka daga abin da ya shuɗe na rayuwansa. Saboda haka muna ɗaukan darussa cikin rayuwa, kuma muna dagewa, muna zamowa jajirtattu domin mu zamanto mun cancanci abin da ya kamata na nasara. Fa in ihtazat bil gunmi fa hiya hariyatun wa in faqat yawman falastu bi awhadi. Ko ka je neman abu ka samu taɓewa a wannan abun, baka samu abun ba, amma dai kai jarumi ne, dan ba a kwance aka same ka ba, an same ka ne a fagen daga, sai ya zamanto baka isa zuwa ga abun ba. To da a sajjala sunanka cikin jaruman mutane, ba cikin ragwagen mutane da suka yi istislam, suka yi give up, suka sallama ma wahala, suka sallama ma taɓewa, suka sallama ma gurur na ransu ba.
Allah Ubangiji ya taimake mu. To shine malam ya ce ya kamata mu dage, masu soyayya su zage dantse, su daɗa dagewa, su yi riko da sunna, kuma su dage wajen yi masa biyayya da bin shari'ar manzon Allah, don su zamanto ranar alkiyama suna tare da manzon Allah cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A malam ya ce fa'an Rabi'a Faras bin Ka'ab as-Salami قال: كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأتيته بوضوئه وحاجته، فقال لي: سل. فقلت: أسألك مرافقتك في الجنة يا رسول الله. قال: أو غير ذلك؟ قلت: هو ذاك. قال: فأعني على نفسك بكثرة السجود. الله أكبر. حديث أبو ربيعة فراس بن كعب السلمي، صحابي من زن الله. Wannan hadisin ƙa'ida ce daga cikin ƙa'idodin da take nuna girman manzan Allah da buwayen manzan Allah da tasrifin manzan Allah cikin dukkanin abin da Allah yake da shi. Ba wai ina nufin annabi Allah ba, a tasrifin annabi cikin kyautukan Ubangiji. Sahabin manzan Allah Rabi'atu bin Faras ko ka Farasu bin Ka'ab as-Salami yace, na zamanto ina kwana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai in kawo masa ruwan alola, in kawo masa abin da yake buƙata. Wata rana sai manzon Allah da na kawo masa ruwan alola sai ya ce, ya kai Rabi'a ko ya kai Faras, roƙi abin da kake so, sal, roƙa. Sai ya ce, as'aluka murafaqataka fil janna, ni abin da nake so shine na yi maka rakiya a aljanna ranar alkiyama. Annabi sai ya ce, a wa gaira zalik, akwai wani abu bayan wannan? Sai ya ce, huwa zaka, iya abin da nake so kenan. Annabi sai ya ce, fa'inni ala nafsika bi kasrati sujudi, ka taimake ni akan kanka da yawan yin sujuda, ma'ana da yawan bautan Allah da kuma yawan ƙiyamun layl. Jama'a, me za mu fa'idantu da shi cikin wannan hadisi? Abin da za mu fa'idantu da shi cikin wannan hadisi shine Annabi sallallahu alaihi wasallama arzikinsa ba na karewa ba ne kuma ba mai karewa ba ne, don yana ɗibowa ne daga taskan Allah wanda Allah ya ce, inna haza la rizquna ma lahu min nafat. Shi yasa masana Allah suke nema a hannun manzan Allah, dan sun san annabi idan zai karɓo a gurin Allah miƙa hannu kawai zai yi ya ɗauko, don Allah ya lamunce masa. Sai su ce, to ya Rasulallahi ba mu. To idan sun ce annabi ka ba mu, suna nufin Allah ka ba mu, amma ta hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kyautan ya fito ta hannun manzon Allah. To wannan yana nuna cewa akan roƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abinda Allah ake roƙa, amma ana nufin Annabi Muhammadu ya zama wasila zuwa ga Allah wajen samun wannan abin. Tunda annabi ya ce masahabinsa, sal, roƙi abin da kake so, duk abin da kake so ka roƙa. Sai ya ce, ya Rasulullahi, ina roƙon na maka rakiya a aljanna. Annabi ya ce, a wa ghaira zalik, akwai wani abu bayan wannan? Kaga alaman inda akwai wani abu, wannan ma annabi zai lamunce masa kenan. Sai ya ce, huwa zaka, shine wannan kadai. Annabi sai ya ce, fa inni ala nafsika bi kasarci sujudi, ka taimake ni akan ranka da yawan yin sujuda. To wannan shine yake nuna tawassuli da manzon Allah, istighasa da manzon Allah, istijara da manzon Allah, kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sunna ne na sahabban manzon Allah. Kai ba sahabban manzon Allah ba, sunnan da Allah ya saka cikin halittunsa ne gaba ɗaya su zo su kama kafan manzon Allah in suna cikin fitina. Saboda ranar alkiyama duk halittu da su taru kuma ba da su je gurin kowa ba sai gurin manzon Allah. Kuma ranan samuwan Allah ya fi kowace rana bayyana, bayyanan jalalan Ubangiji. Kowa a ranan ya san Allah Allah ne, amma ba da a je gurin Allah ba sai a zo gurin manzon Allah. Ce, ya Rasulallahi, ala tara ma nahnu fihi, baka ga halin da muke ciki ba? Fashfa' lana inda rabbik, Ka nema mana ceto a gurin Allah. Annabi bai ce ku je wajen Allah ku roƙe shi ba. Annabi sai ya karɓo ceton, shi ya nemo ceton daga gurin Allah, sai shi kuma ya ceci halittun. To ana roƙon manzon Allah, amma ba ana nufin mutum ya roƙi manzon Allah yana da itikadin cewa manzon Allah shi Allah ne ko kuma shi ne wanda zai yi kai tsaye ba daga Allah ba. A'a, da nufin cewa annabi wasilansa ne zuwa ga Allah, kuma Allah yana yi don manzon Allah. Dan shi ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Da a ce lokacin da suka saba ma Allah sun zo gurinka, sun zo gurin manzon Allah, da sun samu Allah mai gafara ne mai jinƙai ne. Dan haka ba mu canja ba kuma ba za mu canja ba. Muna roƙon annabi kuma muna tawassuli da annabi, muna istigasa da annabi, muna kamun kafa da annabi. Duk fitina in ya same mu, wallahi sai mun tuna da annabi lokacin da fitinan ya same mu. Dan shine madubinmu, ta shi muke ganin kanmu kuma ta shi muke neman mu san Allah ta'ala. In aka zara annabi gabarinmu, to an zara komai, har tauhidin ma babu, domin annabi shine cikamakin da ya cika tauhidin. In an zare shi a cikin tauhidi, to babu tauhidi. Don haka komai ya same mu, to kar ka ji mamaki in ka ga mun gargada mun je gurin manzon Allah. In mutum ya zo gurin mu ya roƙe mu, in ya haɗa da manzon Allah sai mu daɗa jin ƙwarin gwiwa na mu bashi wannan abin. Idan mutum ya zo gurin mu ya nemi mu yafe saboda manzon Allah, sai mu yafe, mu ji ƙwarin gwiwa saboda Allah muka yi, amma kuma an shigo da annabi ciki. Duk kuma abin da aka shigo da annabi ciki, Allah yana son wannan abin. Mu ma Allah yana da ikon ya bayyana ya ce mana shine Allah, amma sai ya turo manzon Allah. Haka ne? Yana da ikon ya ce ni ne Allah, ku bauta min, ya saukar da Ƙur'ani, kowa ya fahimci Allah tsakaninsa shi da Allah. Allah na da ikon ya yi haka. Amma Allah sai ya halicci annabin, ya cika annabin, ya ba shi kamala, ya ba shi sifofi na mahamid da sana'i mafi cika. Sannan ya ce kai kuma na turo ka, kai ne wakili na, jakada na, wasiɗan halittu zuwa gare ni. To mu kuma sai mu ce mun bar annabin mun je gurin Allah, mun kama Allah, mun sake manzon Allah. Anya muna da hankali kuwa? To annabi muka riƙe. Allah ya bar mu da manzon Allah. Allah ya bar mu da manzon Allah. Wannan sahabin na manzon Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da annabi ya tambaye shi, ya ce sal, ka roki abin da kake so in baka, lamunce maka. Sai ya ce as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙon in maka rakiya a aljanna. Annabi sai ya ce awa ghaira zalik, shin kana neman wani abu bayan wannan? Ƙala sai ya ce huwa zaka, iya abin da nake nema kenan. Annabi sai ya ce fa'a inni ala nafsika bi kasrati sujudi, ka taimake ni akan kanka da yawan yin sujuda da kuma yawan tsayuwan dare. Har yanzu darasin ƙarshe cikin wannan shine duk wanda ka gan shi waliyin Allah ne, zaɓaɓɓen Allah ne, kuma masoyin annabi ne na gaskiya, to jajirtaccen mutum ne mai bautan Allah, mai tsayuwa akan dokokin Allah. Duk wanda za ka gan shi da hayaniya da surutu da ƙarya da da'awa yana son annabi, su na annabi ne, su masu kaza ne, su masu kaza ne, sai su na annabi. Wallahi wallahi in baka gan shi a gurin da annabi ya ce yana son ya ga mutane ba, to wannan soyayyan nasa ko ba ƙarya ba ce to da'awa ce. Wannan soyayyan nasa ko ba ƙarya ba ce to soyayyan tana saman zuciya ne, bata kama zuciya ba. In ta kama zuciya dole ta yi na so ta bi gaɓoɓi, ta bi jiki, ta bi jini, ta bi jijiya. Ka ga mutum yana son ya je gurin da annabi ya ce yana son ya gan shi, yana son ya yi magana irin na annabi, yana son ya bi dokan manzon Allah. Don haka in kana son ka ganka da annabi automatic, bayan soyayya da ake so ka sa a zuciyanka, ka dawo ka tsaya a wajen shari'ansa da wajen yi masa biyayya da dagewa akan sunnansa da kuma sunnan sahabbansa da sunnan wanda suka biyo bayansa daga cikin malamai salihai. Wannan shine kadai. Annabi ya ce masahabinsa fa inni ala nafsika bi kasrati sujudi, to na ji zan baka, amma kai ma ina son kana yawan yin sujada. An fahimci wannan? To Allah ya kara mana san annabi. Da mu shiga fasali na gaba. Kaifa tara al-habib sallallahu alaihi wasallam.
Yaya za ka yi ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? In kana son ka ga manzan Allah irin yadda waɗannan sahabbai da waliyyai suka ga manzon Allah a mafarki, wasu ma suka ga manzon Allah ido da ido, suka ji daga gurinsa ya ce musu su riƙe kaza, kai idan kana son ka kama wannan hanyar, yaya za ka yi? Yaya za ka yi ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Malam ya ce, i'lam la yataharraku sakinun fi hadha al-kawn wala yaskunu mutaharrik illa bi iznillahi wa mashi'atihi, faqad qaddara Allahu ma kana wa ma yakunu. Qala azza wa jalla, inna kullu shay'in khalaqnahu biqadar. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, ma asabaka lam yakun liyukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Malam ya ce ka sani ba wani abin da yake motsawa a duniyan nan, kuma babu wani abin da yake zama a duniyan nan sai da izinin Allah da kuma mashi'an Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Faqad qaddara Allahu ma kana wa ma yakunu. Duk abin da ya kasance da abin da ya kasance duk Allah ne ya kaddara shi. Allah ya ce inna kullu shay'in khalaqnahu biqadar, kowane abu mun halicce shi ne bi qadar, da ikonmu da nufinmu. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah ya ce ma asabaka lam yakul liqta'ak, abin da ya same ka dama ba dai kuskure ka ba. Wa ma akhta'aka lam yakul liyusibak, abin da ya kuskure ka dama ba dai same ka ba. Wannan maganan jumlatan abin da yake faɗa mana shine duk abin da kaga yana motsawa a faɗin duniyan nan, to yana motsawa ne da nufin Allah, yana motsawa ne da ƙaddaran Allah, da iradan Allah, da mashi'an Allah. Babu abin da dai motsar da kansa da kansa. Babu abin da Allah bai san abin ba kafin abin ya kasance. Tun kafin abin ya kasance Allah ne ya ƙaddara shi, kuma Allah ne ya so abin ya kasance a haka. Don haka ka bar musara'a da ƙaddara, ka bar ƙoƙarin yin faɗa da ƙaddara. Abin da Allah ya ƙaddara maka ka ce sai ka yi faɗa da wannan ƙaddara. Ka tsaya ka nutsu, ka tuna da cewa akwai Allahn da shi ya halicce ka ya ƙaddara maka. Don haka ka koma gurin wannan Allahn, shi ne kaɗai zai iya canja abin da ya ƙaddara. Kar ka yi musara'a da ƙaddara, ka yi faɗa da ƙaddara, ka yi faɗa da Allah. Ka ga wani abu a gurin wani cikin halittun Allah, sai ka ji cewa ba haka ya kamata ba, can ya kamata abin ya je. Da Allah kake yi. Tun kafin Allah ya halicci halittu, inna Allah khalaqa maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 amin. Allah Ubangiji ya halicci, ya rubuta kaddara abin da kowa dai samu. Wane zai mallaki gida guda kaza, zai mallaki dukiya kaza, zai rayu kwanaki kaza, komai sai da Allah ya rubuta. Yana nan cikin hadisin nan kusa kusa mun karanta shi a al-arba'un na al-imam an-nawawi. Fa yu'maru bi katbi rizqihi wa ajalihi. Ran da aka zo da a hura maka numfashi, a hura maka rai a cikin mahaifiyanka, sai an ce to ku rubuta arzikinsa, ajalinsa, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne, me zai same shi, dawa-dawa zai yi alaƙa, wata mata zai aura, ‘ya'ya nawa da su haifa, duk sai da Allah ya rubuta. To in banda ɗan adam da dama innahu kana zaluman jahula, yaushe da ka zo ga Allah da ya halicce ka, ya tsara komai, ya shimfiɗa komai, ya fi ƙarfin komai, wa huwal qahiru fawqa ibadihi, kai kuma ka zo kana son sai ka yi abin da bai yi ba, sai ka tsara abin da bai tsara ba, sai ka canja ƙaddaran da ba haka take ba. Hakan ba zai yi ba. Babu yanda za a yi iradanka da iradan Allah ta haɗu. Idan kana nufin kaza sai Allah yana nufin kaza, to bar kazan ka nufi na Allah. In ka nufi na Allah, Allah ya ga sadaukarwanka da sallamawanka, Allah sai ya ce to kai ma abin da ka nufin ya kasance. Fa in radita bima uridu a adaituka ma turidu, wa in lam tarda bima uridu falan tanala ma uridu wa ana fa'alun lima uridu.
In ka yarda da abin da nake so, sai na baka abin da kake so. Amma kai ka ki yarda da na Allah, kai kuma kana neman Allah ya juyo ya yarda da naka, to da kai da Allah waye Allah kenan? Saboda haka kar yana cikin abubuwan da manya-manyan karatuttuka ne na sufaye, wato isqatul tadbir, isqatul tadbir, sariyar da tadbiri. Baka da tsimi, baka da dabara, baka da zaɓi. Allah shine almudabbiru, Allah shine alqadiru, Allah shine almu'udi, Allah shine almani'u, Allah shine kaza. Don haka duk waɗannan sufofin na Allah, ka tabbatar ma Allah da wannan sufofin shine cikan tauhidi. Shi yasa ko kuka ka kai gurin wanda ba Allah ba, to raunin tauhidi ne yasa ka kai kuka gurin wanda ba Allah ba. Ka yi nisa da Allah ne yasa ka kai kuka gurin wanda ba Allah ba. Ba ka jin kunyan Allah ne shi yasa ka kai kuka gurin wanda ba Allah ba. Amma in kana kusa da Allah, yaushe za ka mance da Allah, ka tsallake Allah, ka je gurin halittan Allah? Shi waye shi? Shi ma halittan ba zai iya yi ma kansa ba. Ayastu min naf'i nafsi li nafsi fa kaifa la ayasu min naf'i nafsi min naf'i ghairi li nafsi, in ji wani cikin magabata. Al-Imam Hassan al-Basri ya ce, ni na ɗebe tsammani ni ma ba zan iya taimakon kaina ba, ni ma ban iya dafa ma kaina ba, to yaya zan yi in kwallafa zuciyana da cewa wane zai iya min abin da ni ba zan iya yi ma kaina ba? Wannan shi ma a gurin Allah yake nema, kai ma ka nema a gurin Allah. Shine dukkanin dagewanka da ƙoƙarinka. Sawabiqul himam la takhriqu aswar al aqdar. Himma mai na dagewa da ƙoƙari baya sa ka je ka ƙetare shingen ƙaddaranka. Saboda haka duk yana cikin yarda da Allah. Ka yarda da abin da ya bayar, ka yarda da abin da ya hana, ka yarda da abin da ya koro, ka yarda da abin da ya ɗauke, ka yarda da abin da ya sauke. Duk abin da ka gani ka ce na yarda, in dai daga Allah ne wannan, to Allahn shi ya mun canjin abin da ya fi akan abin da ni nake so. Wannan imanin naka ya fi maka duk abin da kake neman da ka samu wannan abin. Ka ji wannan abin a cikin zuciyanka. Allah ya samu dace. Malam ya ce, walakin ja'ala Allahu li kulli shay'in sababan wa amara bi fi'li al-asbab was-sayri fi turuqiha liyakuna al-mar'u qad adda ma alayhi wa yuktaba fi diwan al-mutawakkilina ala rabbihim tawakkulan sahihan. Malam sai an karar da wani abu, ya ce to kaji an ce maka ba wani abin da yake motsawa sai da ilimin Allah, ba wani abin da yake zama sai da izinin Allah, babu wani abin da yake faruwa a duniya sai da kaddaran Allah. Amma kar ka zaci za ka naɗa hannayenka ne ka kwanta ka zauna, shikenan kai kaddara ka kawai, kai kaddaranka kaddaranka kawai. Kai ka san akwai mutanen da ba su fahimtar karatu. An ce ka dogara da Allah, ka sallama ma Allah, ka yi iskaɗin tadbirinka, ka zamo mutawakkil ala Allah, sai kawai su zaci cewa ka je gida ne ka kwanta kana bacci, kai tuntuni dama an rubuta in kai dan aljanna ne dan aljanna ne, in kai dan wuta ne dan wuta ne, dan haka ko baka bauta ma Allah ba yanda aka rubuta nan da ka je ka kwanta ka yi bacci. Idan kai mai kuɗi ne an rubuta, in kai talaka ne an rubuta, don haka ba sai ka fita ka nemi kuɗi ba. Ka kwanta baka ci abinci ba, in da ka rayu da ka rayu, in da ka mutu ko baka ci abinci ba da ka rayu. Kaga wannan ai tunani ne irin na wawaye ko? To kar ku zaci da yawan mutane suna da irin wannan tunanin. Da yawan mutane ana nuna wa mutum wani abu, shi yana tunanin wani abu daban. Duk abin da ake faɗa maka na dogaro da Allah da kuma yarda da ƙaddara baya nufin cewa ka sake hannu, ka miƙe ƙafa, ka zauna wai kana tunanin sai abin da aka ƙaddara maka shi kenan kawai, kai ba za ka yi aiki ba. Allah ya ƙaddara ƙaddara, sannan kuma ya ba wa mutum mabuɗi a hannunsa. Kai ne aka gina gida, da aka gina gida sai aka baka mabuɗi, aka ce to je ka ka buɗe. Sai ka zauna kana ce ai an riga an gina gida, ba sai na je ba, ai an riga. Dole wannan mabuɗin hannunkan sai ka tashi ka motsa shi ka je ka yi aiki. To Allah da ya kaddara kaddara, ya halicci wuta, ya halicci aljanna, sai ya baka mabuɗin aljanna, ya ce gashi ka je ka buɗe aljanna. Ya baka makullin wuta, ya ce gashi ka kulla wuta, kar ka je ka shiga wuta. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun bashi hanya guda biyu, imma ya bi Allah In ma ya kangare ya saba ma Allah ta'ala. Shikenan kawai sai ka je ka miƙe kafanka, ko kuma kawai ka zauna a gida, tunda Allah ne ar-razzaqu, ka ɗauki calbi kana ta wuridi, kana ta wuridi. Wuridi ba zai sako maka da kuɗi daga sama ba. Kowane abu yana da sababinsa. Menene Ibnu Ata'illahi Sakandari yana faɗin wata hikima mai ƙawatarwa, amma hikima ne da ta shafi arifai sosai sosai. Iradatuka Tajrid ma'a iqamati llahi alayka fil asbab min ash-shahwa al-khafiyya, wa iradatuka al-asbab ma'a iqamatihi iyyaka fi at-tajrid al-inhitat min al-martabati al-aliyya. Ka nufi tajridi, ma'ana ka nufi ka tsaraitu daga wato inayan da Allah Ubangiji ya baka. Ka yi tajridi, wannan yana nuna alama ne na ashahwal khafiyya, wani sha'awa na cikin rai, ɓoyayyen sha'awa da ake so mutum ya yantu daga wannan sha'awa. Ma'ana Allah Ubangiji ya baka ruwa a gabanka, ka ɗauki ruwan ka sha, shi kenan sai ka zauna kana tunanin wani karama da ka yi domin ruwa ya bulbulo daga hannayenka ka sha. To wannan sha'awa ne na rai. Allah ya yassare maka jirgin ruwa, ka hau jirgin ruwa ka tsallake ruwa. Ga jirgin ruwa ga komai, ka hau ka tsallake ruwa, amma sai kawai ka yi tunanin ka yi wata karaman da za ka hau kan ruwan ka taka ka shige. To wannan sha'awa ne na zuciya, so kake yi a kalle ka a ce kai kaza ne. Waliyai ba haka kawai suke nuna karama ba, kawai dan a ji daɗi, kawai dan a ce su wasu ne, ba haka ba ne. Sai dalilai sun ƙare, al'asbab ɗin babu su, sai wata aya da Allah yake so ya nuna, sai su bayyana wannan abin domin ta zamo dalilin shiriya, ba domin ta zamo dalilin da mutane da su fuskance su su ce wane waliyi ne, yana da karama kaza, na da ban mamaki kaza ba. Shi yasa ya ce mina shahwal khafiyya, yana daga cikin ɓoyayyar sha'awa. Amma kuma ka zo kana neman al'asbab bayan Allah ya tsaya tare da kai cikin Tajrid, to wannan rusowa ne daga maɗaukakiyar himma. Ka zo Allah ya baka dama da tamakkunin da zaka iya tasrifi cikin wilaya, sai kuma ka dawo ka mayar da kanka cikin amawa, kana bin irin lokal hanyarsu, to wannan ka ruso da kanka ne daga maɗaukakiyar himma. Saboda haka baya cikin ƙanun na addinin musulunci don an ce ƙaddara ko an ce dogara ko an ce irada ko an ce mashi'an Allah, kawai mutum ya ji cewa ya je ya zauna ya miƙe kafansa ya shantake, yana jiran wai tun da an masa komai, an rubuta masa komai, sai abin da aka rubuta shi zai same shi. Walakin ja'ala Allahu li kulli shay'in sababan, Allah ya saka mu komai sababi. Wa amara bi fi'lil asbab, kuma ya ce a tashi a yi aiki din domin isa zuwa ga alhaqa'iq din. Wasairu fi turuqiha, da kuma tafiya a hanyoyin. Liyakuna almar'u qad adda ma alaihi, domin mutum ya zamo ya ba da abin da yake kansa. Wa yuktaba fi diwanil mutawakkilin, a rubuta shi a cikin kundin masu dogaro da Allah, tawakkulan sahihan, dogaro wanda yake ingantacce. Ma'ana Allah ya saka ma komai sababi. Allah ya saka ma komai sababi, komai yana da dalili. Allah da ya halicci abubuwa sai ya saka musu al'asbab. Allah Ubangiji da ya halicci ruwan sama sai ya sa ruwan sama girgije ne zai haɗu, sai ruwan sama ya sauko. Ba haka kawai ake ruwan sama ba, amma Allah dai iya saukar da ruwan sama ko ba girgije. Allah da ya halicci mutane sai ya ce to sai an yi aure za a hayayyafa. Allah Ubangiji da ya halicci hatsi sai ya ce sai an noma hatsin za a tara ko? To komai yana da sababi. Shi yasa Allah yana faɗa mana dangane da Zulƙarnain, ya ce wa atainahu min kulli shay'in sababa, mun bashi sababin komai. Inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa, mun bashi dama na duniya, mun yassare masa, kuma mun bashi sababin abubuwa. Asbab shine aiki, ka tashi ka yi aiki, kar ka kwanta, kar ka yi kasala, kar ka yi nawa, ka nemi aljanna. Aljanna tana da tsada, ka tashi ka yi ƙiyamun laili, ka yi azumi, Ka yi sadaka, ka yi duk abubuwan da za ka nemi aljanna. Ka nemi san manzan Allah. Kar ka zaci soyayyan kawai ina son annabi ne kawai a baki. Kar ka zaci soyayyan kawai ranar maulidi ne kawai ka fito shi ke nan son manzan Allah. A'a, ba haka ba ne. Son manzan Allah aiki ne, son manzan Allah biyayya ne, son manzan Allah soyayya ce da ta nashe zuciya, ta bi gaɓoɓi, ta mayar da mutum ba yi da zaɓi fiye da zaɓin manzan Allah. Wa ma kana li mu'minin wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi. Saboda haka at-taharruku nahwa al-asbab wannan wajibi ne domin isa zuwa ga al-ghayat. Duk wanda bai tashi yayi aiki ba, ya ishe mu shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah da ya ce ka fiskanci duk yanda ka ga dama, tawajjaha haisu shi'ta fa innakal mansur. Duk yanda ka fiskanta Allah zai taimake ka. Wallahu ya asimuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane. Fa sayakfikahumullah, Allah zai kare ka daga sharrin kowa. Amma fa annabi da Allah ya faɗa masa wannan, annabi da ya fi kowa garanti, wanda Allah ke son sa fiye da kowa, annabi tashi yayi aiki. Da Allah ya ce dai bashi nasara, ba kwanciya yayi a gida ba, yaƙi aka haɗa, aka je gun yaƙin alharbu sijal, wani yaƙin aje a yi galba a kan kafirai, wani yaƙin kuma aje mushrikai su yi rotsi su cutar da musulmai. Akwai a yaƙin da aka ji wa manzon Allah ciwo, aka karya haƙorin manzon Allah, aka fasa leɓen manzon Allah, jini yana zuba a rigan manzon Allah. Kai a Uhudu kwalkwali ya fasa kan manzon Allah, sai da annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga wani kogo wanda har yanzu kogon yana nan a wajen Uhudu. Annabi ya je ya dafa kansa da dutse, jini yana tsiyaya a jikin dutsen. Amma Allah ya ce dai taimake shi, amma ya tashi ya yi aiki. A Badar fa, kafin a fita Badar, a daren annabi ɗaga hannu yayi yana ta addu'a har mayafinsa yana faɗuwa. Annabi na kuka yana addu'a yana ce Allah kar ka kunyata ni, Allah waɗannan su ne iya muminan da suke tare da ni, Allah wannan su ne suka yi imani da kai, su da su taimaki addininka, Allah ka ba mu nasara. Annabi na kuka har mayafinsa na faɗuwa. Sayyiduna Abubakar yana ɗaga mayafin yana gyara masa yana ce an amsa addu'anka ya Rasulallah. To sha'anin ba wai sha'ani ne na wasa ba, sha'ani ne na aiki. Annabi kan bai ji yunwa ba, ya ji yunwa har sai da ya ɗaura dutse a cikinsa. Annabi bai yi kasuwa ba, ya yi kasuwa. Bai yi kiwo ba, ya yi kiwo. Duk hanyoyin da ake bi na dacewa, annabi ya bi wannan hanyar, irin wanda mutane suke yi. Shi yasa mai falasifa suke cewa la tahkum ala mustaqbalika bil an fa innal anbiya ara'ul ghanama summa qadul umam. Kar kana yin hukunci makanka da yanzu, idan ka ga baka da iko yanzu, idan ka ga kana da rauni yanzu, sai kana jiyar makanka da kaskancin kai mai rauni ne. Kar ka yi haka. Annabawa daga kiwon tumaki suka fara, amma daga ƙarshe su ne suka zama jagororin al'umma. Da saga'ir ake zuwa ga aza'im. Amma da yawan mu girman kai yana damun mutanenmu. Mutum ka ji kullum yana yaban, yana waƙa, yana rera cewa yana son ya zama kaza, ga wane ma ya zama kaza, kaga wane lokaci kaza ya yi kaza, a'a kaga lokaci guda wane ya zama kaza. Shi kuma yana zaune kawai an bar shi da hayaniya da surutu da taɗi da hira. To Allah ya sa ba hiran ba ne rabonka, Allah ya sa kana da rabo ka tashi ka bar hiran ka je ka yi aiki. Aiki za ka tashi ka yi, kar ka raina ƙaramin abu. Ka fara dubawa ka ga wani hanya ne mafi sauƙi wanda Allah ya baka. Allah baya ɗaure wa mutum hannaye gaba ɗaya, Allah baya yi. Ya zama babu abin da mutum zai iya yi, Allah baya haka. Dole akwai abin da za ka iya yi in dai kana rayuwa, sai dai in ka raina. To kar ka raina, ka fara da ƙananan, da ƙananan za ka isa zuwa ga, daga safasif da ka isa zuwa ga manya-manyan abubuwa ɗin. Ko mutum dan ya yi karatu yana da digiri ko yana da masters, shikenan a bar shi da waƙan cewa ai yana jiran sai an samu aiki. Alhali ka yi digiri, kafin ka gama digiri ka kai kusan shekara 30, Ka yi sabis shekara 1, ka zo ka kama masters kusan shekara 3, in an haɗa gaba ɗaya kusan shekarunka 35. Kuma dukka ka zo ka sake zama kana waƙan, kana jiran cewa a samu wani vacant na aiki ka yi. Kai me kake yi? Zaman me kake yi? Ka tashi ka je ka yi aiki, ka je ka yi sana'a, ka je ka yi kasuwa. Ba dole ne dan ka yi karatu sai ka yi aikin gwamnati ba. Ba dole sai abin da ka ga wane ya zama sai irinsa kai ma da ka zama ba. Kowane mutum da irin baiwansa. To ka jarraba irin naka baiwan. Kar ka zamanto muƙallidi kawai, dan ka ga wane to kai wane kake kwaikwaya idan ka a rufe. Kaddaran ku da shi daban-daban. Hanyar da zai biya isa zuwa gurin da yake so ya je daban, kila kai hanyar ka daban. Amma ka tsaya ka makaran ka sa tsatsa mu tunaninka, kana maganan aikin gwamnati, kana maganan kaza, ka kai kusan shekara 40. To duk wanda ya kai shekara 40 ka me ya rage masa? Me da ka yi kuma? Saboda haka do Allah mu dage. Wannan wasa da rauni da muke da shi din bai dace da mutum mai hankali ba. Ba wani mutum mai hankali da zai zauna a baccin rafkanuwa, a tashe shi ya ki tashi sai shekara 40 ko 50 yayi ya tashi yana cewa yaya aka yi tuntuni ban gane ba. Kai ne baka ganar da kanka ba. Allah ya taimake mu. Lokaci yayi ne? To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Duk abin da mutum dai akwai abubuwan da ya kamata yana saka su a tunaninsa, yana saka su cikin imaninsa, yana saka su cikin khawatir ɗinsa. Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana cewa iza ahbabta al-mala fala tansa al-hisaba, wa iza ahbabta al-qusura fala tansa al-qubura, wa iza ahbabta al-khalqa fala tansa al-khaliqa. Saboda wa min shar'i kulli shar'in jaza'u, kowane sharadi yana da sakamakonsa. Idan ka so dukiya to kar ka manta da da'a maka hisabi akan wannan dukiyan. Summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Dole za a maka hisabi akan dukiyan ko nawa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abu guda biyu dan adam yana kin su. Dan adam baya son talauci, dan adam baya son mutuwa. Annabi sai ya ce amma kuma talauci ya fi masa dukiyan da za a zo a tsayar da shi ana masa hisabin da bai san ran da za a kare ba. Yakrahu qillatal mal wa huwa aisaru lil hisab, wa yakrahu al mauta wa huwa khairul lahu min al fitna. Yana kin mutuwa amma mutuwa ta fi masa kwamacalan hayaniyan duniya. A ƙarshe dai mutuwan nan hutu da ta zamo mana, wallahi tallahi. A ƙarshe dai albarkan manzan Allah mutuwan nan hutu da ta zama mana. Wannan hayaniya da shirman duniyan da ƙazantan duniyan da bala'o'in duniyan da duk wahalhalun da muke sha a duniya, duk duniya bata cancanci wannan wahalhalun ba. Wallahi tallahi sai shekaru ya tura mutum zai gane ya daɗe yana ɓata lokacinsa akan neman abin da ba yi da muhimmanci kwata-kwata a rayuwansa. Ya bar abu mai ainihin muhimmanci da ya kamata ya mayar da imaninsa da tunaninsa da hankalinsa a kai. Wannan abun kuma shine imarul qabr, raya makwanci, raya kabari wanda za ka zauna a ciki baka san kuma iya tsawon shekarun da za ka yi a cikin wannan kabarin ba. Allah ya sa mu dace. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe za mu ba da addu'a kamar yadda muka saba. Addu'a mu na wannan satin, mun san yana daga cikin manya-manyan abin da bayan Allah suke ɗaura mutane a kai, salatin manzon Allah. Kun san salatin manzon Allah iyaka ne. Duk abin da ake nema a gurin Allah in an zo da salatin manzon Allah ana samu. Idan kuma mutum ya bar salatin manzon Allah to ba zai samu abin da yake neman ba. Ko sallah kai ka ƙi ka yi salatin annabi da gangan, Allah bai karɓi sallan ba. Yi faɗa ka ƙara faɗa. Ko sallah kai da gangan ka tuna sai ka ƙi ka yi salatin annabi, to Allah bai karɓi sallan ba. Al-Imamu Shafi'i ya ce ya ahla baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil Qur'ani anzalahu yakfikum min azimil qadri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Ya ku iyalan annabi, darajan ku ya kai da falalan ku, duk wanda ya zo ya yi sallah bai muku salati ba da gangan, Allah bai karɓi sallan ba, ba ya san sallah. To salatin annabi yana da falala. Yana daga cikin ma abin da mutane suke mancewa in da su yi addu'a sai su mance ba su yi salatin annabi ba, su yi ta roƙe-roƙensu. To annabi ya ce idan mutum ya yi addu'a, addu'an tana nan ne tana rataye tsakanin sama da ƙasa. Yana salatin annabi da a buɗe addu'an ƙofa a ce shige. Da annabi ake tafiya kuma da shi ake shiga. Bihi yubda'u zikrul yuhtamu zikrul jamil wa yubda'u. Don haka addu'an mu na wannan satin, Salatin annabi ne a daren juma'a kuma. A daren juma'a salatin annabi Muhammad 1000, ka karanta salatin annabi 1000, kowane siga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummi wa ala alihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bahri anwarika. Duka nau'o'in salati, duk wanda kake da iko, ka karanta shi kafa 1000. Bayan ka gama, ka ɗaga hannunka, ka roƙi Allah. Allahumma innaka ta'lamu ma fi qalbi kullihi, faqul lahu kun fayakun. Rabbi ij'al lana da'watan la turaddu, wa hab lana rizqan la yu'addu, waftah lana baban la yusaddu, waftah lana baban fil jannati la yusaddu, birahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Sai ka maimaita wannan addu'an so uku, sai ka faɗa ma Allah abin da kake roƙa daga gurinsa. Kafin wata juma'a ta zago, an biya buƙatan insha Allah. Salatin annabi 1000 a daren juma'a, sannan ka ɗaga hannunka ka roƙi Allah da wannan addu'an sau uku. Allahumma innaka ta'lamu ma fil qalbi kullihi, faqul lahu kun fayakun. Rabbi ij'al lana da'watan la turaddu, wa hab lana rizqan la yu'addu, waftah lana baban fil jannati la yusaddu. Fassaransa shine, wanda bai iya larabci ba, ya Allah, ka san abin da yake zuciya na dukka, ka ce ma duk abin da yake zuciya na ya kasance, abun kuma ya kasance. Ya Allah, ka saka mana addu'a wanda wannan addu'an in mun yi ba za ka mayar da addu'an ba, kuma ka mana arzikin da ba zai taɓa ƙirguwa ba ballantana ya ƙare, kuma ka buɗe mana ƙofa a aljanna wanda ba za a taɓa rufe wannan ƙofan ba. Sai ka karanta wannan addu'an sau uku, sai ka shafa, sai ka tashi. Albarkan manzon Allah, albarkan falalan salatin annabi, kafin sati ya dawo bukatan ya biya. Kuma duk wanda ya yi amfani da shi ni ma ya mun addu'a. Allah ya biya mana buƙata, Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah ya ƙara mana yarda, yardan da babu fishi a bayansa, Allah ya ɗaukaka mu ɗaukakan da babu kaskanci a bayansa, Allah ya buɗe mana ƙofofin yardansa da ƙofofin yardan annabinsa Muhammad, Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau, albarkan manzon Allah. Muna da babban bako, a babanmu, a mahaifin gwani, a Haruna, wanda shine ya ja mun baki a watan Ramadana da shi muke tafsiri. Allah ya azurta mu da ziyaransa a wannan sati, kuma ya zo ko tun wancan satin, yau sati guda kenan, ya zo ya yi ziyarce-ziyarce. To muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan ziyara, Allahumma ja'alha ziyaratan maqbulatan, Allah ya karɓa, kuma Allah Ubangiji ya ƙara albarka cikin zuri'a da dangi, kuma addu'o'in da kuke mana Allah ya amsa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.